Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Yan uwana almajirai da malamanmu da shehananmu, barkanmu da safiya ta Asabar. So kuna tare da almajirinku Musa Muhammad Abba Muhaddasa. Insha Allah rabbi, ga wani sirri nan. Shi wannan sirri ne na ɗaya daga cikin harufa na Ƙur'ani mai girma, ɗaya daga cikin huruful hija'iyya kenan zan yi magana a kai. Da duk wani baƙi da ka gani wanda yake rubuce a cikin Ƙur'ani yana da sirri, sirrin da kuma in mutum ya yi tasarrufinsa to zai ga biyan buƙata da izinin Allah. Kowane harafi, kamar yadda na faɗi, akwai abubuwan da yake ɗauke da shi. Alal misali, kamar zan yi magana akan harafi ɗaya ne, shine shinun, shin mai ruwa ko? To wannan harafi na shinun ɗin, shi ana yin wurdinsa ne liru'yatil matsalub. Idan mutum yana son ya kalli wani abun da yake so a bacci, an fahimta? To mutum zai yi amfani da wannan harafi na shinun ɗin. Za ka yi wurdinsa ne ƙafa 200 lokacin da ka zo bacci, amma ka tabbatar da cewa daga ka yi wannan wurdin to babu wani aikin da za ka ƙara yi. In na filfili ne ka yi ka kammala, in ma koma menene da ka yi shi ka kammala. Idan ka yi sai ka kwanta a guri mai tsarki, ya dawo kuma gangan jikinka akwai tsarki, tufafinka akwai tsarki, sai ka kwanta da niyan abun da kake son ka gani a cikin bacci. Wannan ga almajirai wanda ba su iya bincike ba za su yi amfani da wannan. Ga wadda yake son yin mu'amala da aljani ko ruhani, za ka iya yin wannan. Aljani ko ruhani zai zo maka a bacci ya baka labarin duk wani abun da kake so. In ba aljani kake son mallaka ko ruhani ba, za ka iya yi akan niyan duk wani abun da kake so. Za ka ga wani ɗan adam zai zo maka a siffan da ka sani ko a siffan da baka sani ba, kuma ba siffa ne na tsoro ba, saboda wannan abu ne wanda babu shirka a cikinsa, babu shirka a cikinsa. Na sha baku shawara cewa ku nemi littafin Kazanatul Asrar. Akwai asirai wanda littattafa da dama sun nakalto shi, duk da littafin yana wahalan samu, sakamakon samun shi yana wahala a kasuwanni, don kana iya shekara kana neman sa baka same shi ba. Amma akwai abubuwan da ake tasarrufin abubuwa da dama. In kai almajiri ne, akwai littattafan da ya kamata ka neme su, an gane, ka neme su don kai ɗin kanka tukun ka shirya kanka matsayinka na almajiri, ta yadda in an zo gurinka za a samu biyan buƙata, ko kuma in an ma sihiri, sihiri ba zai taɓa ka ba, ko in an maka turen iska, iska ba zai taɓa ka ba. Kai ɗin kanka kana bukatan ka dawo ka san mene ma'anan almajirancin, ka ƙware a kansa, ka san yadda ake yin sa kafin ka fara yi wa wani. Ba wai kawai shikenan za ga wani almajiri ne shi kansa shi ma bai san ma me yake yi ba, kuma a hakan shi almajiri ne, har wani ya zo gurinka zai nemi taimako, to ya za a yi ka taimaka masa? Kai kanka baka san me kake yi ba. To wannan shine don da yawan almajirai suna son yin mu'amala da aljani ko ruhani. Ba aibi ba ne yin mu'amala da aljani ko ruhani, a shari'a ya halasta, amma akwai hanyar da in za ka bi shi to nan kuma ya haramta. Shi yasa don ni da na san ina da sirruka na yin magana da aljani ko ruhani da daman gaske, amma wasu ni kaina ma ban taɓa yin amfani da su ba, saboda da an faɗa wa mutum yadda ake yin su to ka san akwai shirka a ciki. To akwai kuma waɗanda suna da kyau, Allah ya halasta. To ire-iren su ne nake ɗaukan ɗaya biyu haka ina sakewa, saboda me? Saboda almajirai 'yan uwana su amfana. An gane? Yawwa. To wannan idan mutum yana son yin mu'amala ne da aljani ko ruhani, saboda in almajiri, a matsayinka na almajiri, kai ko ɗan kasuwa ne ko kai ma'aikaci ne, in kana da aljani ko ruhani zai dawo ka samu wani ƙarin tallafi ne ta janibinsu. Wato misali, duk abun da zai faru da kai wanda baka san shi ba, in baka san abun ba kuma kai baka iya bincike ba, to su za su ke sanar da kai ta hanyar da suka ga dama, za su sanar da kai don ka samu labarin. Sannan suna iya ɗauka maka mataki su kare ka daga wannan sharrin da za a maka ta dalilin kuna mu'amala tare.
To shi aljani ko ruhani da ka gani, wani yana da rabon ya mallake duka wani, don akwai wanda zai iya haɗa aljani, ya haɗa ruhani, ya haɗa fatalwa, ya haɗa da makarai, duka wannan part part ɗin wani yana iya haɗawa dukan su yi mu'amala da su, wani kuma iya guda ɗaya ne. Kuma wallahi idan ka haɗa aljani ko ruhani ko, to in dai ba za ka iya bambance abubuwansu ba, to za ka sha wahala. Shi yasa wani in ka san me ya fi cancanta da kai, to kawai ka haƙura da abun da bai cancanta da kai ba, sai ka nemi in aljani ne, in ruhani ne, in makare ne na danginku, in maya ne shikenan. Don wani yakan yin miƙa ya wuce mayafinsa. Za ga wani yana da makare a jikinsa ko yana da ruhani a jikinsa ko aljani wanda za su iya taimaka masa, amma bai san wace hanya zai bi don ya tasarrufinsu ya dawo yana mu'amala da su ba. To duk ana samun irin haka. To duk mai buƙatan haka, wasu na faɗa muku sai an muku bincike a gani. In baka da rabo kawai ka haƙura, in kana da rabo kuma kalas. To in kai wannan sirrin da na faɗa yanzu na wurdin shinun ƙafa 200 idan an zo bacci, sai ka yi niyyan Allah ya nuna maka cewa aljani ne za ka yi mu'amala da shi ko ruhani. In aka nuna ma, sannan wace irin addu'a za ka yi don ya zo gare ka kuke zantawa, ko kuma dai ba baki da baki za ku yi magana ba, ko dai kawai zai zo zai kasance tare da kai ne, ya duk da yadda ta kasance a mafarkin za ka gani insha Allah, tunda za ku tattauna ne. An fahimta? To wani kuma in yayi hakan ma don ya ga aljanin da zai mu'amala da shi ko ruhani, wani ba zai gani ba, sakamakon yana da matsala na ijaba. Lamura malam sun lalace, ka yi addu'a, ka yi addu'a, ka yi wurdi, ka yi babu abun da baka yi ba, ka ga shiru. To wannan gaskiyar magana, in abun in baka shawara ne, to bincike ne ya kamata ka bibi rayuwanka. Kamar yadda na faɗa muku, Allah da kansa fa ya ce idan mun roƙe shi zai amsa mana. To duk wanda ya roƙi Allah ka ga shiru, to ka binciki kanka, ko daga gare ka ko daga ɗan adam, ko ka yi wa Allah wani laifin da zai yi fushi da kai, ko kuma dai an sa maka hannu na amma sihiri ko matsalan iska ko matsala na taurari ko matsalan aure. Don yin auren da bai dace ba, irin da hisin auren nan wanda yake mai da al'amura baya, lamuranka za su yi ta lalacewa, su yi ta lalacewa. Ko addu'a kai ba za ka na ganin biyan buƙata ba, ba za ka na gani ba. To in baka san matsalanka ba fa, ba za ka san wace hanya za ka bi don ka magance ta ba. Amma idan ka san haƙiƙanin matsalan da yake damunka, to za ka san me ya kamata ka yi don ka magance. Da yawan mutane suna tafiya da matsaloli a jikinsu, amma ba su san ma matsaloli a jikinsu ba ne. Ga matsalan mutum, shi kuma heje ta neman wani magani daban wanda ba shi ya kamata ya nema ba. To wannan ma yana ɗaya daga cikin abun da yake baiwa almajiri wahala, ko ɗan kasuwa ko ma'aikaci wahala, na mutum ya yi ta addu'a akan wani abu. Misali kai kana addu'a akan samun ci gaba, akan samun ci gaba, alhali rashin samun ci gaban nakan asiri ne aka ma ko kuma matsalan iska. To kaga in baka magance wannan matsalan daga ƙasa ba, to babu yanda za ka samu biyan buƙata. Kamar yadda in mutum bayi da dafa'i, to in kai jalabi kana iya samu, amma kuma kana iya rasa abu. Amma in kai dafa'i, kai dafa'i, kai dafa'i, kai dafa'i, to babu yadda maƙiya suka iya da kai, sai dai su ganka su barka. To afuwan, wannan dai na shiga babin ina ba mu shawarwari ne da ɗan nasihu haka a gare mu. Don da yawan mutane matsalolin da ake fama kenan. In ba ka san matsalolinka ba, za ka san yadda za ka tinkare su ba. In ba ka san yadda muke rayuwa, muna da tsari haka fa kowane ɗan adam. Dole ne ka san me wani sunan Allah ya dace da kai, za ka roƙi Allah don ka samu biyan buƙata. Sannan wani kalan jalabi ya kamace ka, wani kalan dafa'i ya kamace ka, wani nau'in sadaka ya kamace ka. In ba ka dafa'i malam, sunanka zero kawai, sunanka babu kai wallahi. Wallahi yanzu nan take maƙiya za su yi galaba a kanka. Amma in kai dafa'i, kai dafa'i, kai dafa'i, shikenan. Don akwai dafa'in da in ka yi shi sau ɗaya kai, to wallahi hatta 'ya'yanka da matanka ya wadatar, sai kun shekara kawai kai mai gidan ka yi shi. To me yake kawo wannan? Kaga dole ne bincike ne yake kawo. Akwai dafa'in da kuma in ka yi shi kana da matsala na sihiri a jikinka, to an samu matsala. Shi yasa ake ta faɗin cewa mutum in yayi bincike ya ga jikinsa babu sihiri ko akwai sihiri, to ka lalata. In aka lalata sai a maka dafa'i.
A ma dafa'i ta yadda ko da wani ya ma abu ba zai same ka ba. Kuma na sha baku shawarwari cewa shi marar lafiya fa baya jinyan kansa, baya jinyan kansa. In har kana son ka samu mafita a rayuwa, to fa dole ne wani za ka samu ko ka iya. Yanzu dai ni dai na sani, ni na iya bincike daidai gwargwado, amma idan buƙata na ta tashi, ni ma akwai wanda nake kira in ce masa, wane ga abun sadaka, yi min bincike akan matsala kaza da kaza da kaza, sai ya min. Saboda wani lokaci son rai yakan iya shigan mutum, ko kuma dai wasu matsaloli wanda dai ba muhallin na faɗe su a nan ba ne ba. Shi yasa ake son kai ma to ka baiwa wani sai ya maka. Allah da kansa ya ce ka roƙe ni da bakin da baka taɓa saɓa mini da shi ba. To wannan kenan. To insha Allah ga wanda da suke son a musu bincike, kuna iya tuntuɓa na ta lambar waya 09031614201, ko taimako akan abun da ya shafi nau'i na almajiranci. Kuma na sha faɗi cewa idan muka yi mutum taimako, to fa da mu da kai duka mu yi imani cewa Allah ne mai biyan buƙata, ba dabaran mu ko wani abu ba. Yawwa, ba dabara ko wani abu ba, insha Allahu rabbi. Sannan afuwan, na yi alkawari shekaran jiya na cewa daman zan kawo mana sirri na kaman kuskuren baki, yadda mutane za su samu ijaba. To duk wanda yake da wannan matsalan ijaban, in dai ya san jikinsa babu asiri, to ina maka albishir, in Allah da in kai amfani da wannan sirrin sai ka samu biyan buƙata. Amma in kuma akwai asiri a jikinka, to wannan kan na faɗa ma ko kayi ba zai yi ba. Ban ɓoye maka ba, ko kayi ba zai yi ba. Kuma gaskiya za ka iya jangolo kanka, don abun yana da alaƙa da aljanu, ba ɓoye ɓoye. Amma in ka san babu sirri a jikinka, to lafiya ƙalau. In kuma akwai sirri a jikinka, to gaskiyar magana ko kayi ma insha Allah ne babu yadda za ka samu biyan buƙata insha Allah. To Allah taimake mu ya samu dace. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.